Abu na biyu shine aqidar Ibn Taymiyyah ita ce ta kawo wa musulmi at-takhalluf alladhi yu'ani bihi alamuna al-islami al-yau. Ci baya da muka samu a duniyar musulunci yau, duk ci bayan da musulmi suka samu, billahi allazi la ilaha illa huwa, Ibn Taymiyyah ne aqidarsa ce ta kawo wannan. Yau zaka ga kawai malam musulmi ya zo, sarki zaki, injiniyoyin mu nawa, likitocin mu nawa, daktocin mu nawa, komai a ɓangare zaka samu waɗannan ba komai, musulmi zero.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Yan uwa masu albarka da suke tare da wannan channel tamu mai suna Ilimin Addini. A yau, kamar yadda kuke gani, wato raddi ne da Mansur Kaduna ya yi shi zuwa ga Abul Fatahi. Ma'ana, Abul Fatahi ya kawo wasu maganganu ya faɗi game da Ibn Taymiyya da yan Izala. Shi kuma a ɗaya daga cikin malamansu, ko in ce babban malaminsu, ya nuna waɗannan abubuwan da ya faɗi ƙarya yake yi. Ya nuna waɗannan abubuwan da ya ce 'yan Izala ne suka yi, a kansu ne suke. Abubuwan da ya ce 'yan Izala su suka ja ma addinin Musulunci, shi wannan malami ya nuna cewa su 'yan ɗariƙar Tijjaniya da sauran 'yan ɗariƙu su ne suke cikin wannan yanayin. Ku kalli abin da shi Abul Fatah ya faɗi.
Abu na biyu shine aqidar Ibn Taymiyyah ita ce ta kawo wa musulmi at-takhalluf alladhi yu'ani bihi alamuna al-islami al-yau. Ci baya da muka samu a duniyar musulunci yau, duk ci bayan da musulmi suka samu, billahi allazi la ilaha illa huwa, Ibn Taymiyyah ne aqidarsa ce ta kawo wannan. Yau zaka ga kawai malam musulmi ya zo, sarki zaki, injiniyoyin mu nawa, likitocin mu nawa, daktocin mu nawa, komai a ɓangare zaka samu waɗannan ba komai, musulmi zero ne. Sabulun wanka musulmi baya iya wa kansa sai in kafirai sun yi ya siyo. Magin ₦20 baya iya yi wa kansa sai dai in kafirai sun yi ya siyo. Komai, tare da cewa mu ne Allah ya gaya mana cikin Alkur'ani, kuntum khaira ummatin ukhrijat lin nasi, ku musulmai ku ne mafi alkhairin al'umma, ukhrijat, da Allah ya aka fitar da ku, lin nasi, dan ku amfani mutane. To wannan abubuwan da ake yi yau, mutum duk abin da ya same ka sai dai ka tafi wajen maganin kafirai, ba ku da wani zaɓi, ba ku da wani abu. Wannan ci bayan da aka samu duk ba wani abu ba ne ya jawo mana, irin fikirar su Ibn Taymiyyah ne. A cikin malaman su ne zaka ga suna fitowa suna cewa mutanen da suke cewa suna zuwa sama ƙarya suke yi, wannan duk ƙarya ne, kaza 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 kaza, ƙasa ba ta juyawa, juyawa da ake cewa ƙasa tana yi, wannan duk ƙarya ne, ƙasa fix a tsaye take. Da kai kana 21st century kana irin wannan magana, duniyar da ta zamanto kaman kwai a tafin hannu, ana iya ganin duk abin da yake cikinta. To aka shagaltar da mutane, don haka kawai da aka zo kadaya mu suna zuwa cikin gari, abin da su fara wargaza ku, sai ka ji kawai an fara mutane ba su ɗangala wando, ba su cika gemu, ba su kaza. Aka shagaltar da mu da waɗannan abubuwan, wanda ga asali kuma wanda in ka duba da kafin zuwan su, duk abubuwan ibadu an koya mana su a littattafanmu na fiqihu, na hadisi da sauransu. Amma tun da suka shigo sai rarraba kan al'umma. Wanda da kafin bayyana wahabiyanci, sarki zaki, zaka samu lokacin musulunci yana golden age, al'asru zahabi, zaka samu ga irin su Farabi, Ibn Rushd, Ibn Sina, Ibn Khaldun, irin su Al-Khawarizmi, waɗanda malam jagorori ne a wajen tanwiri da haska kwakwalen duniya, ta yadda duniyar musulunci ta dunkule ya zama na kowa yana ƙasan mu kafin bayyanar wahabiyanci. Amma Ibn Taymiyya na bayyana, shi kenan komai yanda ka san abu musulmi sai ja baya suke. To wannan musibar babu shakka su suka
Kun ji irin abin da Abul Fatah ya faɗi game da cewa Ibn Taymiyyah shi ya jawo ma addinin Musulunci takhalluf da sauransu, injiniyoyi, likitoci, menene da menene, duka zakkuwan aqida Ibn Taymiyyah ita ta sa aka rasa su a Musulunci. To yanzu kuma ku saurari abin da shi malamin su ya faɗi.
Kuma mu mun kasa mai tunani mu ga menene ke faruwa. Abin yana ta karuwa, yana ta karuwa, yana ta karuwa. Manyan mu suna ta mutuwa, su kuma Izala suna ƙara matsa cikin gwamnati. Sojoji, police, immigration, customs, likitoci, lauyoyi, duka su ne. Ba mu da komai ba sai dai wannan hayaniyan zikiri, maulidi, hayaniya kawai da sauransu. Duk sanda ka ga Izala an nuno malaman su a Facebook ko an nuna su a wani abin nan, to wani abu suka je yi wa Izala, wani abu ne na ci gaba. Amma mu sai dai a nuno mu a gidajen gwamnati ko a gidajen masu kuɗi. Me muka je yi? Mun je cin abinci.
Billahi allazi la ilaha illa mun je cin abinci, amma ba magana wai an je a sashi wa addini wani aiki ko ɗan. So wannan matsalolin nan ku za ta shafa, ku yara ƙanana masu tasowa, dan nan gaba manyan nan wallahi duka za su ƙare, kuma izalan nan za ta ƙara yin ƙarfi. Saboda haka za a zo a waye gari sai dai kama kame, ba ku da wasu masallatai, ba ku da makarantu, ‘ya'yanku su za su rasa ina za su je su karatu. Gara ku haɗa kai ku yi karatu sosai. Yanzu Ƙur'anin nan ai mu'jizar Annabi ce sallallahu alaihi wasallam, kuma karama shi Ibrahim. Amma yanzu masu yin tafsiri a ƙarƙashin shi Ibrahim ƙwaya ne? Yanzu waɗancan mutanen fa ta kai yanzu masallatansu tafsiri uku ake. Akwai tafsirin da ake na mata da safe, akwai tafsirin matasa da ake da yamma, akwai tafsirin kowa da kowa da ake da daddare. Ya ba za a kwashe mutanen anguwa ba? Idan ka je inda ake tafsirin mata za ka iske, ɗazu Jabiru muke magana, ya ce wallahi masallacin garinsu da ake tafsirin mata, mata sun fi 2000 za ka sun fito in an gama. Amma mu ba, mata duka suna gida. In mace tana da himma, tana da wani ƙoƙari, ƙarshe sai a manna mata hakika kawai. In dai za ta yi ƙoƙari wurin ilimi ko ta yi ƙoƙari wurin ɗariƙa, to sai a ɗan manna wani abu, sai ta ji tsoro, sai ta koma gida. Samari da 'yan mata da marayu da gwagware a ɗariƙa ba kowa ba ne su, ba kowa ba ne su. Ba za ka taɓa zama wani ba in babanka ba wani ba ne. Kuma in babanka wani ne, sai dai kai maula, amma ba ka amfanar da mutane. Kuma wanda za su amfanar ɗin ai ta yaƙar su, dole sai sun bari. Ku kuma kuna bacci kuna kallo a matsayin ku na matasa. Wallahi sai yaƙin ya zo kanku nan gaba kaɗan, shi mu duk za su ƙare, za ku ga abin da zai faru. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Idan za ku yi fushi, ku ɗauki matakin neman ilimi, ku ɗauki mataki, ku yi karatu, ku yi sana'a, ku daina wasa, ku daina wargi, yawan dariya ku daina, ku yi mu'amala da mutane kawai. Amma maganan dariya an daina kawai. Duk ɗan ɗariƙa, ɗan faila yanzu ya daina dariya, ka daina bacci, karatu kurum, ibada kawai. Duk wani maganan wargi babu shi. In ba haka ba, ni na gaya muku, ku je ku rubuta, nan gaba kaɗan za ku kuka sai cinya.
To kun ji malamin su ya ƙaryata abin da Abul Fatah ya faɗi, ya nuna cewa hasali ma yanzu waɗannan mutanen da ake cewa su suka ja ma musulunci rashin waɗannan abun, su ne likitoci, su ne injiniyoyi, su ne kaza, duk wani ci gaba da ake so na rayuwa da na addini yanzu yana hannunsu. Kun ga ya ƙaryata abin da Abul Fatah ya faɗi, kuma ko shi Abul Fatah ya sani, duk mai neman gaskiya ya sani. Ka tsaya kai tunani da kanka, ka kalli irin yanayin da ake ciki yanzu, zaka gano su wane ne suke da wannan nasarar, suwa suka rasa ta. Kamar yadda ya ce, sai dai riƙon tabzi da zikiri da sauransu da kuwace kuwace da maulidi su kaɗai suka rage musu, babu ilimin rayuwa, babu ilimin addini. Amma Abul Fatah ya zo ya nuna 'yan izala su suka kawo wannan. Me yasa tun can lokacin da Ibnu Taymiyya ya kawo wannan matsala, ku da kuke sabanin abin da yake kai ba ku tsaya ya zamanto kun zama injiniyoyin da likitoci da sauransu ba? Tun wancan lokacin ba ku zama ba, har yanzu kuma su waɗancan da kace su suka rasa su suke kan wannan matsayin, kuma har yanzu su suke kai. Ku da kuke cewa ku kuke kai, har yanzu babu abin da kuka yi, sai tsibbace tsibbace da tsahe-tsahe da sauransu da komi. Allah shine kawai abin da kuka iya, da kuwa da zikiri. Ko kuma da kuwa da ambaton shehunan ku, dan zikiri ambaton Allah ne, ku kuma shehunan ku kuke ambato da sauransu. To gashi dai yayi mai raddi, mun ji abin da ya faɗi, ya faɗi ƙarya, shi ko wanga ya zo ya ƙaryata shi. Saboda haka 'yan izala an ɗauke muku nauyi. Kamar yadda ni nake cewa har yanzu ba wata ƙungiya da nake, amma dai waɗannan abubuwan da malaman nan guda biyu suka faɗi suka saba ma juna 'yan ƙungiya guda, mun sani cewa wannan malamin nasu wanda ya ƙaryata Abul Fatahi shine yake kan gaskiya, abin da ya faɗi shine daidai. Kuma wannan ba ɓoyayyen abu ba ne ba, mun dai san zamanin da muke ciki. Ka tsaya ka auna ka gani, ka tsaya ka auna ka gani su wane ne suke riƙe da matsayin ci gaba na rayuwa yanzu da kuma ci gaba na addini. Ko 'yan ci gaban da ku kuka samu na gyaran karatun Alkur'ani da sauransu, wannan kun same shi ne ta dalilin kun ga su suna yi, ta dalilin kun ga su suna yi. Kuma abin da zai baka mamaki, duk wata biɗa da za ku cewa su suna yin wani abu na biɗa, za a samu ku kuna yin wannan, amma abin da suke cewa kuna yi na biɗa su ba su yi. Allah maɗaukakin sarki ya samu dace.
'Yan ɗariƙa ba sa karatun hadisi da a gidan rediyo ko a fili, ba sa yi, waƙe-waƙe suke yi. Amma da awa Abubakar Gumi dole Ɗahir Bauchi ya zo ya samu waɗa ya sauke, dole ya sake shiga Tajil Jami'ul Usul dole, saboda da'awar Abubakar Gumi.
Yanzu an iya karatun sallah a Najeriya. Da ƙarya ne, ba wanda ya iya karatun sallah. Kowa gairil magarubi alayhim wala rani ne yake cewa kowa. Amma dole ka gyara, saboda ne Izala sun buɗe Islamiyya, kuma sai ku ce, sai 'ya'yanku su ce a sa su a Islamiyya Izala, sai ku ce a wannan ta Izala ce. To kuma ba kwa so 'ya'yanku su shiga Izala, dole kuma sai ku buɗe Islamiyya. Haka aka yi. Da Izala suka buɗe Islamiyya, ɗariƙa suka yi sharri a Cikaji a nan Zariya, suka ce zina ake da mata. Da ɗariƙa suka tashi buɗe tasu, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, da daddare suka buɗe, kuma a rumfar kwano suka sa labule. Wallahi a Bandale, a Bandale sunan yankin kenan a Cikaji, gashi nan kan kwana da kaleka, rumfar kwano suka yi mata labule kuma da daddare. Mu kuma Izala da rana muke tamu, ido biyu kuma ba labule. Kun gani? Izala da ba sa sa hijabi, ai ɗariƙa ba sa sa hijabi, ɗariƙa yanzu suna sa hijabi. Da ɗariƙa sallar su in suna yi ba a jin amin. Jigar magrubi alaihim wala lali Allahu akbar. Da haka suke. Yanzu fa wallahi tallahi ka je jihar Zamfara yanzu, waɗanda ke jagorancin ƙira'a da gasa da 'yan ɗariƙa ne, 'yan Ƙadiriya da 'yan Tijjaniya, har sun fi 'yan Izala. Ashe Izala alheri ta kawo. To daga nan za ku gane in kuka ƙi fara da'awa saboda sun ce ba ku iya karatu, waye iya karatu?